Wannan su ne wasu daga cikin jerin baburan a daidaita sahu da hukumar 'yan sanda da kuma Karota suka kama a jihar Kano bayan ƙarfe 10 na dare. Da kuma jerin babura masu kafa biyu suma da aka samu da yawansu da goyo a bayansu, wanda su ma suka shiga komar waɗannan hukumomi. Kamar yadda idon ku yake gane muku tarin baburan na adaidaita sahu kenan da masu kafa biyu da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta ya bayyana cewar waɗannan masu adaidaita sahu an kama su ne saboda masu kunnen kashi ne. Gwari-gwari dai waɗanda suka karya dokar da aka jaddada a cikin wannan makon na takaita zirga-zirgar ababen hawa, musamman babur mai kafa uku idan 10 na dare ta yi, wato a daidaita sahu, da kuma babur mai kafa biyu da aka haramta masa goyo shi ma a faɗin jihar Kano, da ya tabbatar da cewar sun saba doka ya sanya suka shiga hannun hukuma. Kazalika kuma za a ɗauki matakin gurfanar da su a gaban kotu domin ɗaukar mataki na gaba. Ina hannu guda kuma tuni kwamishinan shari'a a jihar Kano Abdulkadir Kabir San ya tabbatarwa da duniya cewar hana yin goyo akan babur mai kafa biyu bai shafi mutane al'ummar gari ba, ya shafi 'yan acaɓa ne masu yi wato domin neman kuɗi. Da hakan gwari-gwari yake nufin za ka iya ɗaukar matarka ko ka ɗauki ƙanwarka ko ɗanka ko ƙaninka domin zuwa kasuwa ko asibiti ko sauran guraren buƙatu. Matuƙar dai jami'an tsaro suka tantance tare da tabbatar da cewar ba fa acaɓa aka ɗauko ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.